A jihar Zamfara a Najeriya, 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru ranar Juma'a da dare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji ne bayan sallar Isha'i, kuma mazauna yankin sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damina tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, inda ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan sa harajin naira miliyan 110 da ya sanya wa wasu ƙauyukan yankin. Na tattauna da wani mazaunin yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Shi ba dai abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma muna neman a taimaka mana don Allah, don al'amarin ga ya wuce duk inda jama'a ke tunanin shi. Sati 2 da suka wuce an dan samu hatsaniya tsakanin jirgin sama da barayi. Bayan ya bugi barayin ya wuce, suka zo garin Mutunji. Suka ce suna buƙatar mutanen Mutunji su haɗa musu miliyan 50, mutanen Kwana su bada miliyan 30, sabon garin Mahuta su bada miliyan 20, unguwar Kawo su bada miliyan 10. Miliyan 110 kenan da mun ce a haɗa mashi. Yau maganar da nake da kai Juma'a, sati 2 mutanen nan ba su iya haɗa kuɗin nan ba. Yanzu haka ya shigo cikin garin Mutum cikin dare, ya ɗibi sama ga mutum 100 ya tafi da su. Ya kashe mutum guda, ya raunana mutum guda na nan garin Malele.
Da yamma ne ko da dare?
Misalin ƙarfe 9:40 da wani abu ya shigo garin Mutunji. Haka ya ta haɗa mutane har zuwa ƙarfe 10:40 zuwa 11 yana ɗaukar jama'a. Kuma ya tattara abin da ya tattara ya hita da su. Cewa lallai sai ya haɗa mai miliyan 110, wanda ilahirin waɗannan ƙauyukan da suke kan wannan sashen sai sun haɗa waɗannan kuɗaɗen.
To dama sukan haɗa kuɗi ne?
Da so da dama ba adadi, a miliyan 8, miliyan 10, har miliyan 20 an sha haɗawa. Ba adadi abin da mutane suke haɗawa, illa dai sai dai kai wanga al'amari mu ban mu Allah al'amarin shi.
Wani zai mamakin ta za a tattara mutane har 100 kuma da bayan isha'i.
Wallahi ya shiga cikin garin Mutum jira tawagashi, ya tattara mata da maza da ƙananan yare fiye da mutum 100, wallahi ya yarda da su. Yanzu maganar da nake faɗa maka duka ba a yi minti 40 da fita cikin garin Mutum ba. Sauran ƙauyukan da suka rage kuma ya albishirin tabbas zai zo shi ma ɗibi mutane muddin ba haɗa waɗannan kuɗaɗen ba.
To ina jami'an tsaro da har ta kai za a shiga a tattara mutane a tafi da su?
Tsakani da Allah da Annabi, abin da ke faruwa ƙasar Ɗan Sadau a matakin gwamnatin jiha, mu ba mu san takamaiman suwa za mu rinka tunkara kai tsaye mu samu biyan buƙata ba. Duk wanda muke son gani muna iya haɗa sati ko wata ba mu iya haɗa baki da shi ba wallahi. Ba mu da wani maga'isa, ba mu da wani jigo tsayayye wanda za mu ce shi ne alƙillan mu, wanda duk lokacin da wani abu ya taso za mu tunkare shi. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaba ɗaya ƙasar Ɗan Sadau, in ka cire garin Ɗan Sadau da wani gari da ake ce ma Malele, ko su kullum ko shekaran jiya mutum shidda ya kashe cikin garin Malele bayan daji. In ka cire waɗannan garuruwan guda biyu, duka ilahirin ƙauyuka fiye da ƙauye 100 hannunki da nafar ɗin yake, suke control, suke komi. Da rana da safe kowane lokaci zai shigo ya abin da yake so, ba kuma wanda ya sai hana shi.
Wani mazauni yankin Mutunji kenan a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.